Kariya, kariya ake ba su. Kuma ni Bello Yabo, wallahi tallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, har gaban Allah shaida nake cewa akwai masu ba su kariya. Na faɗi kusan shekara 2 da sun ka wuce ko zuban shekara guda, ni ce an kira ni, ni ban ce an bugo min waya ba, ba labari an ka ba, kira na an kai one on one da ni, gafarta malam, ku an manyan mallamai, ku ke faɗi a jiya, waɗannan mutanen ƴan uwanmu ne, taɓa su, zalunta su, an ce wa zalunce su, wa zalunce su, ai an kashe, ni ce me asalin kisan, ai su na fara. Ƴan sa kai, ku faɗa min me asalin ƴan sa kai? Ai saboda kisan da Fulani ke wa manoma, gwamnoni don a taka musu birki su ne ƙirƙirar ƴan sa kai. Gwamnoni ne ƙirƙirar ƴan sa kai ai, don a taka musu birki. Ga bandits nan, wallahi, da yanzu ga har Annabi Isa ya sauko, wallahi ban san wanda zai yi min bayanin cewa wai waɗannan lalatattun bandits sun yi ƙarfin sojojin Najeriya in yadda ba. Wallahi babu shi. Ni ina da yaƙini ɗari wanda nake da yaƙinin zan mutu ko yau ko gobe, haka nake da yaƙinin wallahi sojojin Najeriya sun fi ƙarfin waɗannan bandits ɗin. Su ma bandits ba suna faɗi da bakinsu ba? Ai ba mu yi ƙarfin gwamnati ba. To tun da ba su yi ƙarfin gwamnati, don mi gwamnati ba ta aikinta? Don haka sai ka ji wasu na cewa an yi shekaru ana yaƙin mutanen nan an kasa. Wallahi ƙarya ce, ba wanda ya yaƙe su. Yaƙin da ake yi na kissa ne, ba tsakani da Allah ake yi ba. Ba ga sojoji suna faɗi ba? Ina da soja abokina ne, muna magana da shi wata rana, ya saurari wata magana da ni game da su bandits ɗin, ɓannace-ɓannacen da suke yi. Ya bugo min ya ce, "Mallam," na ce, "bandits ɗin nan manya a tare da su." Kafin a kire ni in ni da kaina in zama shaida cewa manya a tare da su. Ya ce an yi min transfer da inda nake, an ka kawo ni Zamfara. Ana yi min transfer ni ƙudurta, ni ce to in dai ni zo Zamfara aiki, to ko ni kowa da dole guda ya mutu. Abinda na azama kaina kenan. Wata rana ya ce ni ja sojojin da na commanding, mun ka tasamma inda waɗancan suke. Wallahi sai ga waya kawai, "Ina za ka tafi?" Ni ce dabawa da za mu tafi mota. Wasaka, maza dawo. Baki da baki yadda faɗa min haka, sai ga irin ta ga bakin gwamnan Zamfara shekaran jiya ya faɗi. Ya ce da abu ya lalace, jami'an tsaro, sojoji ba a ba su umarni, da takaici ya ishe su ganin irin yadda ake kashe mutane, sai ya tafi Maiduguri sun ka ɗauko 'yan sa kai. Ka san 'yan sa kan nan mafi wasu kafirai ne. Bindiga ba ta kama su, adda ba ta, ƙarfe ba ya kama, komi bai kama su. Matsafa ne na ƙwarai. Muna tare? A ɗauko kahirai su yaƙi fasikai. To, shi da ya ce sun ka tai sun ka ɗauko sama da mutum 2,000 ko mutum 2,000, kamar da yadda ya ce, kun ji jawabi ne shekaran jiya ko? Ya ce sun ka ɗauko 'yan sa kai sama da mutum 2,000, sun tasamma Shinkafi, inda wa an ka yi, inda shi shaiɗani, shaiɗanin zamani, wanda ya gagari ƙattin banza. Wanda ya gagari ƙattin banza. Kawai sai ga waya an bugo ma gwamnan Zamfara, mutanen nan a ce musu su dawo, sulhu za a yi da su. Ah, da a tsaya sulhu, ai sai mutum ya gagar, sai wanda ya tuba aka sulhu da shi jama'a. Ɗan ta'adda ba wanda ya ce ya sulhu ɗan ta'adda, sai in ya tuba, in ya tuba wannan aka ɗi tuba tai. Eh? To ba su tuba ba. Suna nan an ce sulhu za a yi, kullum an ka motsa sulhu za a yi, su ba su ba kashe mutane ba har yanzu. Amma kuma ana nan an ba su kariya, an laɓa ga sulhu. Shin sulhun sai yau za a yi sulhun su ba kashe mutane? Za ka yaudara ce kawai. Gwamnan Zamfara ya ce 'yan sa kan nan sun tasamma Shinkafi, sai ga waya an bugo mai cewa su dawo, ai sulhu za a yi da su. Shi kenan ya ce su dawo. Tunda bai iya faɗa da federal government. Muna tare? Don haka ashe akwai masu ba su kariya ko babu? Tsakaninku da Allah. Akwai masu ba su kariya ko babu? Kariya aka ba su. To waɗannan da kare su. Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya. Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. In kun kare su nan, ku kare su gobe kiyama wurin Allah. Duk wanda ke kare mai laifi nan duniya, to in ka kare shi, to bala'in duniya bai yi girman bala'in gobe kiyama ba. Ka shirya kariya ce gobe kiyama.
Don haka mu addu'an mu da su da masu kariya su duka, Allah shi muna maganin su. Amma in don kariya, suna da masu yi musu kariya. Kuma har sulhun yana cikin nau'in kariyar da ake ba su. Don yanzu ba wani jami'in tsaron da ka tasan musu. Don me? Saboda an riga an aji sulhu za a yi da su. To amma sai ya za a yi sulhun? Sai yaushe? Sai ya za a yi sulhun? Sai sun gama kashe waɗanda suka son kashe. In an ka motsa a ce ai su ma zalunta su an kai, wasu zalunce su. To zalunta su an kai, ba su wanda ya zaba su ya su rama. Don wasu zalunce ka sai ka zo ga gari ka yi mai kan uwa da wabi. Kaga duk waɗannan maganganu maganganu ne na me? Na ba su kariya. Kariya ake ba su. Kuma ni Bello Yabo, wallahi tallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, har gaban Allah shaida nake cewa akwai masu ba su kariya. Na faɗi kusan shekara 2 da sun ka wuce ko zuban shekara guda, ni ce an kira ni. Ni ban ce an bugo min waya ba, ba labari an ka ba, kira na an kai, an kai one on one da ni, gafarta malam, ku an manyan mallamai, ku ke faɗi a jiya, waɗannan mutanen ƴan uwanmu ne, taɓa su, zalunta su an ni ce wa zalunce su, wa zalunce su. Ai an kashe, ni ce me a asalin kisan? Ai su na fara. Ƴan sa kai, ku faɗa min me asalin ƴan sa kai? Ai saboda kisan da Fillani ke wa manoma, gwamnoni don a taka musu birki su ne ƙirƙiri 'yan sa kai. Gwamnoni ne ƙirƙiri 'yan sa kai ai don a taka musu birki. Zuwa suka su iskan ma gona ta yi kyau, ka wahala ga gona ta kai gona, ya ta kama, sai sun sare su shanu su. Gashi nan ma suna yi. Wata gonar masara, masara ta fara goyo, guntu uku aka wa karin masara su iza shanu. To in mai gona na kusa ya magana, sa adda, lokacin ba su da bindigogi, sa adda daddace wanda kasa an daddace masaran nan, haka za su daddace mai gona akan an yi mai barna ya magana. To da abin yayi yawa lokacin na wasu gwamnoni ne kirkiri yan sa kai, shi a asalin yan sa kai asalatan. Don haka wani fito da hitinat. To ya aka cewa kuma wai zalunta su an kai? Sai a hito da wata bakar magana, an hana musu ilimi. Nice faɗa min duk Najeriya wace makaranta Bafulatani ya zo an haƙuri an kace ba makarantar da 'ya'yan Fulani? Duk Najeriya. Duk wani bandit da annan, wane ne uba ne ya yi warin marigayi Shehu Shagari, shugaban ƙasa Shehu Shagari? Shehu Shagari ba Bafulatani ba ne? Ya yi boko ko bai yi ba? To ba a bari Hillani, ya an kai su Shehu Shagari sun kai boko in ba a bari Fillani su yi karatu? Mutum ne yana nan bayan shanu, ya kora shanu da ya tai Port Harcourt, wanda wuri kan gane balle karantar da shi. Ko sun haka gwamnati ta sa wanda suka yawo a sa mallamai can duk inda sun kai abin su a ba su ilimi. To a haɗa min duk tarayyar Najeriya makaranta guda da Bafulatani ya zo an haƙuri an kace ba makaranta da, a faɗi guda don mu san eh lalle gwamnati ta zalunce ta hana musu ilimi. Shi mai faɗin maganar, na ga wani katon banza yana jawabi wai an basu, an zalunce su, an hana musu ilimi. Shi Bafulatani an hana musu ilimi, kai da ina kai karatu? An kai kai karatu, ba Fulatani ba ne, ya an kai kai an ka bari kai karatu in ba a bari ƴaƴan Fulani su yi karatu? Haka wannan maganar. Sannan to don an hana ma karatu shi ka sa ka ɗauki bindiga ka kashe mutane don an hana ma karatu? Duk maganganun da aka kariyar su ne aka yi, kuma wallahi ba su karuwa. Amma dai ba ko dai an ɓoye ma mutane, shi Allah ba a ɓoye mai. Ko? To mun kai ƙararsu da su ɗin masu kashin mutane da masu ba su kariya, mun kai ƙararsu ga Allah. In sun gagari sojojin Najeriya, ba su gagari Allah ba. Kuma mu muna da yaƙinin Allah, fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri, tare da kowane tsanani akwai sauƙi. Sanda dukkan ga abu ya tsananta, sauƙi na nan tafi. To insha Allah ta'ala, ina Muhammadu Yusuf, ina Shekau, duk waɗannan abuwa ne ne, abuwa ne ne, yan boko duk suna ina? Duk sun bar duniya. Su ma ɗaya ina su Halilu Sububu, ina su Buharin Daji, duk sun tafi. Haka sauran su ma za su tafiya insha Allah ta'ala. Yadda an ka waye gari Najeriya babu Muhammadu Yusuf, babu Shekau, babu duk waɗannan 'yan iska, haka za a waye gari duk waɗannan 'yan iskan Fulani babu ko guda, duk sun mutu. Kuma sai insha Allah ta'ala, sai na ko a so ko ka a so, sai Najeriya ta zauna lafiya. Sai Najeriya ta zauna lafiya. Ku duƙufa ga addu'a. Babu maganin musiba kamar addu'a.
Tun da waɗanda ya kamata su yi, to yanzu ba su yi abin da ya kamata su yi, kariya ma suke ba mai laifin, to mun basu da su, su ci gaba da ba su kariya. Mu muna tare da Ubangiji, muna nan muna kai mu Ubangiji ƙara da su da su duka, Allah kai mana maganin su. Ya kan maganar mu kenan. Yanzu ga su nan sun zagaye ko ina. Da an kai sulhu can Shinkafi, to yanzu an yi sulhu ba ta mutanen Shinkafi, suna sun ka gwasa sun ka dawo nan Dange Shuni zuwa Tureta, ba ga ta nan abiya ɗaya ce ba. To daga taɓa da an yi sulhu haka nan da mutanen Shinkafi da mutanen Dange Shuni duk ba musulmi ba ne. To duk abin da ya hana a taɓa mutanen Shinkafi, a zubar da jinin mutane, shi ya hana a zubar da jinin mutanen Dange Shuni. To sun kwaso sun yi Dange Shuni, ko sun yi Kyaɓe da Shagari, suna na hayya ba sun iso. Amma ya bi insha Allah ba daɗewa za su yi ba. Don ya bi garin mayaƙa ne, mu da ɗaya ba mu zama lalatattu ba. Na aika mu saƙo ni ce duk wanda ya zan baligi ya tanadi makami. Kaji, in an ka ji labarin za su ku bugo min, ni zan shiga gaba mu tahi. Su ma mutanen Shagari jiya na ji matasa sun yi mitin. Sun ce za su, tun da gwamnati ba ta kare su, za su kare kansu. To haka ya kamata. Ko waɗanne jama'a su tashi su kare kansu. Wallahi gwamnati ba ta ku su kai ba. Sannan banditry ɗin nan wallahi an mai sai business. Yau babu hanyar da jami'an tsaro manya ka samun kuɗi kamar ta hanyar banditry. Su kuma ƙananan jami'an tsaro da sun ka gano almundahanar da manyan suka yi, ana iza su ɗaya ana kashe su, su kuma sai sun ka zo sun ƙulla alaƙa da su Fulanin. Za a ga an aji sojoji nan, babu kilomita tsakanin inda sojoji suke da daba 'yan ta'adda, babu kilomita 2, suna cinkan juna. In sun ka kama ɗan uwanka sun ka ce miliyan 5, ka ɗauki miliyan 5, in ka zo inda sojoji, Allah daba suwa da sojoji za su gwada maka nan za ku bi, nan za ku bi, su za su gwada ma. To tun da abu ya zan haka jama'a, mi an magani? Magani guda, mutane su kare kansu. Kun ji shugaban sojojin Najeriya gaba ɗai, da sojojin ruwa, da sojojin sama, da sojojin ƙasa, wanda ai shugabansu duka ya ce mutane su tashi su yi dubara kare kansu. Kenan su ba su iyawa. To kada Allah ya sa ku iya. Kada Allah ya sa, Allah ka hana muku iyawa ɗin. Tunda ba ku iya, Allah ya hana muku iyawa. Don haka da yau kan mu